Har yanzu fa samarin Kano na cike da murna a yayin da 'yan matan Kano ke shirin fita zanga-zanga saboda dokar hana lefe da ta baza gari take yawo. Kan taƙaice muku ma, hukuncin shekara 2 ga duk saurayin da aka kama yayi lefe. Wasu matan fa suna ganin da cewa sun ma fi maza kashe kuɗi a harkar bukukuwa. Su me yasa dokar bata hana su taho da kayan ɗaki daga gidansu ba? Me yasa dokar bata hana su zuwa da kujeru ba, da TV da gadaje? Wannan ce dokar kamar da kuke gani, gashi na hana kayan lefe, kayan baiko, kayan ada, kuɗin aure ne, kuɗin ƙunshi, buɗar kai, duk gasu dai ku tsaya ku karanta. Ta ɓangaren 'yan maza kuwa, wannan sabuwar dokar gaba ta kai su, domin suna nan suna shewa a social media. Domin sun ce a cikin akwatin akwai akwatin da mata suka sa suna wai sa samari olsa. To yanzu sai a ga ta olsar in ji su. Ni ma yanzu ja nake a ce Abis kawo lefe, in ce ke so kike in tafi prison shekara 2? To ni ɗan Kano ne, haramun ne lefe a garinmu. Magana ta gaskiya, maza suna ganin da cewa suna shan baƙar wahala a aure. Su ne su gini, su ne su yi me su yi me. Sannan bugu da ƙari a ce sun kai lefe, wasu ma akwai kai akwatin su raina. Banda kuɗin sadaki da sauran abubuwan da za a yi wa amarya. Su ma ta ɓangaren maza suna ganin su ne su zo su yi gara, sannan su kawo kayan ɗaki, su saka furnitures, gado, kujeru, TV, sif da sauran abubuwa. Har yanzu dai babban abin da ake musu a kai shine, shin tsakanin maza da mata su waye suka fi kashe kuɗi? Kuma wane ɓangare ya kamata a ce an rage wa kashe kuɗi? Kuma tambayar taku ce, shin tsakanin maza da mata su waye suka fi kashe kuɗi a aure? Ma a comment section, Allah ya sa mu dace.